Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Kyakkyawar alaƙa da sabuwar jituwa na ƙara ƙulluwa tsakanin Adam A. Zango da Ali Nuhu. Sanin kowa ne yadda aka daɗe ana sato kasa kasa tsakanin jarumi Ali Nuhu da Adam A. Zango, wanda ko da an sulhunta ba sa jimawa ake sake jin su a rana. Wanda su da yawa an sha hira da su suna ɗora laifin akan yaransa da 'yan kore. Wanda ko a shekarar da ta gabata ma alaƙar ta yi tsami, wanda har ta kai ga an kusa tafka shari'a tsakanin jaruman kafin daga baya aka sulhunta su. Alamu na nuna yanzu jaruman sun gano makasudin matsalar su, domin ta tabbata yanzu ba a zaman doya da manja kamar yadda aka saba a baya. Wanda ko da an shirya su ba fiye ganin irin wannan jituwa ta dawo tsakanin su irin wannan karan ba. Dan ma abin da ya rage wa aya zaki kasantuwar yanzu ba a ayyuka akai-akai kamar da sai alaƙar ta fi saituwa, kasancewa za su dinga haɗuwa a gurin ɗaukar shiri ko su gayyaci juna fitowa a nasu fina-finan. Amma duk da haka jaruman sun yi amfani da shafukan sada zumunta wajen nuna wa duniya irin yadda suka mai da duk wata rashin jituwa da ta faru a tsakaninsu tarihi. Tun da fara dai jaruman sun ɗauki al'adar yi wa juna murnar zagayowar ranar haihuwa cikin kalamai na girmamawa da mutuntawa, wanda Ali Nuhun ya yi hakan ga Adam A. Zango, shi ma ya yi hakan gare shi. A satin nan Adam A. Zango ya wallafa wani rubutu a shafinsa na ƙara jaddada mubayarsa ga Sarki Ali Nuhu, wadda damar rigimar tasa akan sarauta ce da mabiyansa kan nuna wanda suke goyon baya shine sarki. Inda a lokacin da alaƙar ba ta daɗi, har bikin naɗa Adam A. Zango sabon sarki ɗaya daga cikin mabiyansa ya shirya. A yanzu sai aka tsinkaya Adam A. Zango ya sallama wannan sarauta ga Sarki Ali Nuhu, inda ya wallafa hoton Ali Nuhu gami da rubuta cewa ba a canza wa tuwo suna, sarki a koyaushe sarki ne, mahadi kuma a kodayaushe mahadi ne. Barka da safiya Alchemist, ma'ana wanda yake mai da wanda ba kowa bai zama wani abu. Inda Ali Nuhu ya ba da amsa da cewa barka da safiya babana, Allah ya bar ƙauna. Haka zalika a yau Adam A. Zango ya waye gari da bayyana masoyansa da abokansa waɗanda suka yi masa rana da ba zai manta da su ba. Inda ya dinga wallafa hotunan sa yana yi musu kalamai na godiya da yabawa gabi da fatan alkhairi. Inda cikin waɗanda ya lissafa har da jarumi Ali Nuhu, inda a kansa ya wallafa cewa abubuwa da dama sun faru tsakanin ƴan uwan junan da suka tsaya domin fuskantar ƙalubalen zamani. Alaƙa ba ta fiye daɗi ba, amma ƴan uwan juna na ƙwarai kan juri kowane irin yanayi tare da juna haƙura ta lafa. Za kuma su yi duk yadda za su iya domin ganin cewa sun saita abubuwa sun tafi daidai. Sa'annan su ƙara ɗinkewa su zama ƴan uwan juna. Abin da ke faruwa kenan tsakanina da kai. Na gode da kasancewa ka ɗan uwana kuma ogana mai ƙololuwar daraja. Bayan wallafa wannan rubutu nasa da awa ɗaya, Ali Nuhu ma ya yi wani abu makamancin hakan, inda shi ma ya wallafa hoton Adam A. Zangon gami da rubuta cewa gamayyar abuta da ƴan uwantaka wani abu ne na musamman. Ni da kai ɗaya muke, ba kuma a buƙatar sharhi. Ina alfahari da kai da duk wani lokaci da muka kasance tare, kuma za mu ci gaba da kasancewa tare da kai, Yarima Adam A. Zango. Take Adam A. Zango ya mai masa da amsa da cewa, Sarki Yarima na godiya.